Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. A kar ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau bidiyon mu insha Allah zai dora akan ya ake ana gyara kwamfuta. Da yawa mun yi bidiyo how to repair system, how to remove IC. To abin da ya sa mun yi bidiyon under language, kamar in ce muku English, to gaskiyar lamari mun zo za mu koyar, abin yana dan bani abin rashin jin daɗi zan koyar da abin da yare na, tunda ni ma ai Hausa ne. Ina so in koyar da ainihin engineering da Hausa. Za ga sau tari mutane sun je makaranta, sun karanta karatu, sun karanta computer engineering, mutum yana da digiri ko masters akan computer, sai ga idan ka zo ka bashi computer ka ce zo ya mata wani abu ma, sai abin ya zame masa wani iri sakamakon bai samu practical ba. In dai ɗalibin kai computer engineering ne, insha Allah in dai kana tare da ni a cikin wannan bidiyon, ko kuma in ce a cikin wannan courses nan fara koyarwa na ainihin how to repair system. Yau abin da zan fara ɗora akan insha Allah, ina so in koyar da kai ya za a ka gyara screen da ka sani na kwamfuta. To insha Allah yau zan koyar da mutane ya ake ana gyara screen, sannan daga baya za mu koyar da ku ya ake ana gyara kwamfuta, ko kuma ya ake ana gane kwamfuta tana da matsala. Za mu fara bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshen bidiyo, insha Allah za mu koyar da ainihin wannan bidiyo. Kada ka manta da Allah, kar ka yanke mun komai daga cikin wannan bidiyon na za mu fara aiki. Misali, in kana so ka koyi gyaran kwamfuta, yana da kyau a ce ka san me za ka gyara a ciki. To insha Allah in dai kai kwamfuta engineering ne, in dai kana bibiye da ni, zan koyar da kai iyaka abin da na sani. Dan Allah ina da buƙatar ku dinga share wannan bidiyo, kuma ainihin ku yi mana subscribing. Za mu shiga bidiyo kamar haka. Ok, idan ka duba yanzu wannan kwamfuta da kake gani tana da problem screen. Me matsala na screen nata? Matsalar ta farko, idan ka sa mata caja ka kunna ta, in ba ka haska da fitila ba, ba za ka taɓa ganin abin take rubuta ba. Za ka gani a ciki in ma'ana a ciki a ciki za ka gani ta haska. Zan yi ƙoƙari in yi amfani da fitila, bari yin ƙoƙarin kunna kwamfuta na tukunna. Kaga yanzu na kunna power, ga nan ta kunna ko. To da za ka zira ido a ciki, saboda ba mu da ainihin kamar da za ta iya ainihin zooming ɗin wannan ta gaya ma a ciki, amma zan yi ƙoƙari in amfani da fitila. In ka haska a ciki za ka ga ainihin rubutu yana nan daga ciki, in za ka gan su, ga su komai da komai a ciki akwai. To amma matsalar ba ta nunawa. To idan har kana so kai saving ɗin wannan matsala a screen, screen ne yake da wannan matsala. In ka kana so kai saving ɗin wannan matsala a screen, akwai wani abun da ake kira da LCD. Dole shi LCD ɗin sai ka nemo shi ka canja. Dan so tari za ga mu a gurin masu gyara wannan clip screen kenan, zan cire shi daga ciki. Ina so ga wannan screen da kake gani guda biyu nan, to wayannan nake so in kashe ɗayan tashi ɗaya. Bari in kunna muku wannan screen ɗin ku gani. Shi ainihin wannan screen ɗin yana aiki, to amma matsala baya iya bada hoto, ma'ana yayi damage. To sau tari ba ma iya yadda screen, saboda mai muna iya zuwa mu canja ainihin LCD, ma'ana screen light, backlight kenan. Za ka iya amfani da shi ka canja wancan da wancan. Isa za ka idan wani screen ɗin ya mutu, damage ne, amma ba za mu iya jefa ba, sai mu ajiye, saboda mai akwai lokacin da screen zai zo ya mutu, baya brightness. Mu kuma za mu yi amfani da wancan brightness, ma'ana hasken screen ɗin da LCD, sai mu zo mu saka a wannan, mu feɗe shi, mun feɗe shi, ma'ana mun kwance shi, mai mu cire shi, mu cire iya zunzurutun ainihin screen ɗin. Mun cire zunzurutun iya screen ɗin, sai kuma zo mu yi amfani da shi ainihin wancan screen mai amfani, sai mu yi amfani da LCD ɗin wannan. Abin da nake nufi da LCD, LCD ita wata abu ce wadda in an tashi za a ma fassara maka ita, tana irin me, tana ba da brightness a cikin kwamfuta. Ita ce wani IC ne ka gani yanzu idan ka duba, ka ga wannan screen ɗin ai na kunna shi yanzu gashi ya kawo, amma me ya fashe. Ka gani gashi alamu ya kawo normal, ya kawo kaga fatsa fatsa haka, amma ya fashe. To ya nuna alamun cewar shi abin da yake bada hoton shi kuma baya aiki. To shi kuma wannan screen ɗin da ka ɗauko nuna maka shi, idan ka kunna a ciki za ka gani ainihi a can ciki ne yake nuna rubutu, amma yake nuna babu rubutu. To abin da ya kamata ka yi abu ɗaya ne a nan wurin. Ina so kafin ka fara wannan aikin, lallai ka tabbatar abin da na gaya maka cewar ai LCD shi screen da ainihin wanda yake bada hoto suna da bambanci. Ana yin su ne separate, ma'ana a rabe. Idan ɗaya ya mutu akan iya misali a canja ɗaya. To misali yanzu wannan ba shi wannan screen ɗin ya mutu, amma kuma LCD ɗin shi lafiya lau. To shi kuma wancan screen ɗin baya aiki, brightness nashi sai dai iyaka hoton da ke amfani. To kenan za mu iya amfani da wancan brightness ɗin. Muka yi amfani da wancan brightness, ma'ana hasken globe, ko kuma ce ƙwayaye, inda Hausa muke ba Turanci muke ba. Brightness abin da ke nufi abin da ke haskawa. To muna ƙoƙarin yanzu muna so mu kwance wannan screen ɗin. Idan muka kwance, za mu yi amfani da mai brightness of the screen. Wannan abun da kuka gani connector ne na ainihin waya wanda ke kawo wa ƙwayayen da suke haska screen. Shi screen da kuke ganin sa ƙwayaye gare da suke haska a cikin sa.
Akwai screen empty da ake wanda ke ba rubuta hotuna. Normally ya dinga ba da hoto, amma shi bai da brightness. To brightness na ana yin shi daban. To yanzu za mu yi ƙoƙari mu kwanto wannan brightness na wannan screen. Idan muka kwanto ta, muna kwanto wannan brightness na wannan screen, sai mu ɗauko wancan screen da yake amfani yake daidai. Ka duba nan gurin kafin ka yanka ba, akwai wasu leda da suke ɓoyewa, leda ce. Ko ka yi amfani da star mai ɗan kaifin baki, ko kuma ka samu razor. Sau tari mukan iya amfani da razor, ba mu da razor a kusa, amma zan iya nuna maka ka yi amfani da star. Za ka yi amfani da star ka yanka bakin duk wata leda ka cire ta, kuma sai ka yi a hankali saboda kakka mai fasa wa'annan ainihin ƙwayayen, ko kuma in ce ma lens, wani wata ƴar zare-zare. Lens in aka ce zare, kamar in ce muku me zan kira zare da lens da Hausa ne? Wasu 'yan wayoyi ne ake yin su 'yan ƙananu wanda idanuwa ma ba sa iya ganin su in ba microscope gare ka ba. To wayannan lens da suke lalata su, ka ba a hankali, kar ka yaga su. Ka buɗe wannan screen. Idan ka buɗe shi, sai ka ɗauko wancan screen ɗin da za mu buɗe shi, sai ka haɗa. To kenan ka tashi me? Ka tashi wasu screen. Ɗaya ya yi damage, yana ba da brightness, baya ba da hoto. Ɗaya yana ba da hoto, babu brightness. Amma don Allah kada ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo, muna son kowa ya amfana. Ina ɗalibin da yake da ya je makarantar computer engineering, ya koyo karatu, yana da masters ko yana da digiri akan computer. So yana da buƙatar wasu abubuwan. To idan yana da buƙatar wasu abubuwan, idan yana kallon bidiyon mu, in yana da matsala da bidiyo, insha Allahu mu za mu yi ƙoƙari mu amsa mai tambaya daidai gwargwado kuma daidai abin da muka fahimta. Wannan abin da nake gaya muku, idan har kana ɗalibin kwamfuta ne kai, wannan makaranta tamu ta Arewa Kwamfuta za ta tallafa maka, za kuma ta koyar da kai wasu abubuwa practically. Kuma kana da tambaya, za ka iya mana a ƙasan description na bidiyo, ka tambaye mu cewar ina da tambaya a kan matsala kaza. Matuƙar tambayar da kai mana ba ta fi ƙarfinmu ba ko kuma ba mu da masaniya a kanta, za mu amsa maka. Kan mai saurare, na duba da kyau. Na cire a frame. In aka ce frame, ana nufin kamar in ce maka abin da ke gaba. Ai frame turanci ne, har gama ta turanci. Kamar in kai coupling ɗin ƙofa, ai ƙofa tana da frame, tana da wasu abu a saman kanta. Wannan cover ɗin da ke gabanta shi ake kira da frame. To wannan frame ne na gaban screen. To yanzu zan cire screen. To kun ga yadda screen ɗin yake. Wannan ainihin mataccen screen ɗin kenan. Kun gan shi? Wannan screen da kake gani matacce ne ga baki ɗaya, mutu. To wannan shi ke bada hoto. Idan wannan zai haska, zai bada hoto. To matsalan ya haska zai bada hoto, to bai da brightness ɗin da zai haska. To wannan yana da brightness, amma ya riga ya bada hoto, mai bada hoton ya mutu. Za mu aje wannan a gefe. Tunda shi ya mutu, sai mu aje shi a gefe. Sai mu ɗauki wancan farin takardun da kuke gani na ƙasa, ga su nan na ga aje. Gashi nan na ɗauka yanzu. To wannan shine brightness of screen, ma'ana abin da yake haska screen. Wayannan leda da kuke gani, ma'ana kun gani ga waya a ciki. To wannan wayar da kuke gani, ainihin ita take ta biyowa daga bayan nan gun. To kamar wannan kake gani, ita kuma ka gani ta yi cutting, mai ta yi? Ta tsinke. Shi ne problem da fara a cikin wannan, kaga ta yi cutting, ta tsinke. To tun da wannan ta yi cut, ta tsinke, me ya kamata mu yi da mu je mu siyo screen 18,000 ko 17,000? To yana da kyau a ce idan screen ya yi damage, mu a Arewa Computer muna ajiyewa. Ba na ce muku a ko ina ana gyaran screen ba, technology ne ke ƙara gaba. Muna so technology in ya ƙara gaba, mu ringa kawo muku abin da ma baya yiwuwa, ko kuma abin da ba a san da shi ba a san da shi. To yau dai muna gyaran screen. Insha Allahu Allah zai taimake mu, za kuma mu gyara, zai kuma yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Kamar yadda na yi wa wancan screen, shi ma wannan haka zan ɓare shi, zan fito da me a pictures ɗin abin da yake haska hoto a screen, ma'ana shi ainihin gundarin screen ɗin. Sai in zo in haɗa shi da wancan mai ba da brightness, in kuma haɗa shi in rufe shi, in sa frame ɗin in rufe. Da yardar Allah zai yi aiki, zai koma normal screen working one. Kenan mataccen screen ɗina da na ajiye ya skipping, ko kuma in ce ya ainihin tsallakar da ni, ko in ce ya saving ɗina. To in je in sayi sabon screen ₦16,500 ko 17,500. Sakamakon yanzu screen ya hau har na 22, yanzu yana kaiwa 22,000 a yanzu magana nake gaya muku, yana kaiwa 22, 21,000, 15.6 kenan. Screen ɗin ma kala-kala ne, akwai screen 15.6, akwai 10.1, akwai kuma 5 15.6, akwai 14.1 a 14.0, akwai kuma 15.4. Wato idan lokaci ya yi za mu kawo muku yadda za ku bambanta screen. Kafin mu kawo muku ainihin ita kwamfuta ma, ya ake ana gane tana da matsala, ko bayan tana da matsala ya za a gyara ta, ta wacce hanya za ka buga koyi gyaran kwamfuta, kuma me ye kake so ka zama a kwamfuta. Insha Allah kana AAK wani hana engineering Arewa Kwamfuta, kada ka damu, za mu koya maka daidai bakin gwargwado. Sakamakon a makaranta gaskiyar lamari ana muku theory, ba a yin practical. Mu a Najeriya muna da karancin kayan aiki da za a zo a koyar da mutane harkar engineering, walau electrical engineering kaje, walau civil engineering kaje, walau computer engineering kaje. Idan da ɗan computer engineering da electrical engineering da wanda ke civil engineering, idan suka je makaranta za ka ga kusan duk courses da ake koyar da su, sai yan wasu bambance-bambance za ka samu. Musamman mu a Najeriya mu nan da ba iya koyar da mu ba, mutumin da ya je karanta kwamfuta sai ka ji an haɗa shi da ɓangaren wani sashi na biologist ko kuma ɓangaren a chemistry, ba ma physics ba. To abin shi kai haƙuri. Kaga yanzu LCD din wannan nake gaya maka, kaga ya tsinke, ka gan shi? Wannan shine LCD, ma'ana wayar da take kawo bright length of brightness of screen. A L ɗin abin take ne tana nufin lens, C ɗin tana nufin screen, D ɗin tana nufin display. Za ka ji muna yawan LCD. Za mu zo za mu nuna muku yadda board yake, yadda za ka gane me ma Venn diagram da ake a board. Insha Allah zan muku bidiyo yadda zan iyaka iya ta. Kaga wannan abin da ka gana nuna maka, gani clean. Idan na sa shi zai kawo min hoto, amma baya da brightness. To zan yi amfani da brightness of screen, ma'ana hasken wancan screen na LCD da nake faɗa. Na ce muku S a LCD, L tana nufin lens, C tana nufin screen, D tana nufin display. Insha Allah ku zan dinga muku bidiyo biyu dai iya fahimta ta yadda za ku fahimci mecece kwamfuta. Za a ga rubuce-rubuce a motherboard, ma'ana a injin kwamfuta, su Q waye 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 da formuloli. To su wayannan abin da kake gani dole sai ka san su kafin ka fara iya gyaran kwamfuta, saboda me? Su za su taimaka maka yadda za ka yi skipping, ma'ana ka tsallake wajen problem ɗinka. Kaga wannan farin abu da na ɗauka na raba shi da wani abu, ma'ana na ɗora shi a nan gun, shine mai hasken wanda bai cutting ba, ma'ana wanda bai tsinke ba. To idan na haɗa shi da wannan kenan, na ciro wancan brightness, ma'ana hasken wancan na LCD kenan, na haɗa a wannan da yake bai da shi kenan. Idan na yi coupling nata da mai screen guda ɗaya, ka gani, kaga shi wannan bai tsinke ba, brightness LCD yana nan lafiya lau. To abin da nake so in yi yanzu nan, idan na yi coupling ɗin wannan screen ɗin nawa, bayan na coupling ne komai kenan, na samu mai screen guda, saboda da ina da mataccen screen yana da haske, wannan kuma baya haske. Na ciro LCD ɗin wancan screen ɗin, na zo na kawo shi nan gurin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku mana share ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Kaga yanzu na yi clipping, ka lura da kyau, ina so in yi coupling, in yi clipping, sannan kuma in zo in yi testing a system, ma'ana in gwada. Idan na gwada, to insha Allahu zan samu nasara, insha Allahu, saboda sau tari ba ma yin aiki ko wanda da ƙarya ko da muka yi aiki bai ba, ko za mu gaya muku no solution, abi mu bashi sai mun je mun nemo solution, saboda aiki da kake na kwamfuta ta fi ƙarfin mutum. Mutum bai sai ce ya ko komai a kwamfuta ba, zai iya yin sa ne ya tafi ya bar shi. So insha Allah dai na da yaƙinin wannan aikin nahi ya fi so 100, dan haka nake bidiyo a kansa. Insha Allah ban samu matsala ba, zai haska. Yanzu na riga na saka komai, ina so in saka frame da na gaya maka, frame gaban screen ɗin kenan da na yi ne coupling ɗin shi. Kaga yanzu na haɗa LCD, ka gani, gashi na haɗa rub, zan rufe shi, shi ya koma ina da one screen, ina da screen ɗaya mai lafiya, zan je in saka a cikin wancan system da yake da problem ɗin screen. Dan so tari za ka je ka ji an ce ma screen ɗinka ya mutu, bayan da za ka gyara. Amma mu a Arewa Computer, in ka ji mun ce ka canja abu, kawai ka canja, ba mu da solution. In muna da solution za mu ce ka ba mu lokaci. Saboda me? Ana so a samu harkar technology ta ƙara yawa. Ko kanmu mu a Najeriya muna so technology ya mana ƙaranci. To don Allah ku yi haƙuri, ku yi ƙoƙari ku taso, mu samu mu iya abubuwa, mu dinga ƙera abubuwa da kanmu. Akwai bidiyo da zan ba da hoɓɓasa, gudunmawa, cewar mutane su yi ƙoƙari su taso su zo su ma su zama wasu a engineering. In suka zama wa computer engineering wasu abu, to mu ma za mu iya producing wata system a ce Nigerian producing. Amma yanzu ba ma yin computer, ba ma yin property, ba ma yin komai, hatta caja nan ba ma yin ta. Ka gani na haɗa shi, ka ga shi na haɗa, ka kula da gefe da gefe, kaga gefe da gefe da nake gaya maka wajen haɗa fa. To be carefully, ka kula wallahi, ka kiyaye, saboda me? Za ka je garin coupling kuma ka fasa mai screen ɗin naka. To let cross by cross, ma'ana center by center, ka bi a hankali, ka saka ta a hankali. Bayan ka saka ta sai ka zo kai mai kace za ka yi Texting. In ka je za ka yi texting, ka je ka yi clipping ɗinsa a kwamfuta. Bayan mun yi clipping ɗinsa a kwamfuta, muna so mu gwada shi, mu ga ya abin yake kasancewa. Yanzu abin da zan je in yi, zan je in nemi waya na clip na screen. Bayan na nema in ɗora wannan, bari in ɗora wannan daidai saboda touching, ka ɗan kula saboda touching. Bari in je in clipping na mouse, clip screen. Na yi clipping, ina so in zo in gwada. Kar ku manta, danna mana subscribe, ku mana share ɗin wannan bidiyo don Allah saboda kowa ya amfana. Ku mana share sosai, haska shi sosai. Kaga clipping, mun yi clipping nasa na screen, muna so mu gwada shi yanzu. To bari mu nemi power, kunna ta. Bari mu kunna wannan kwamfuta. Bari mu yi ƙoƙari mu, alhamdulillah, masha Allah. Idan ka duba da kyau, alhamdulillah, ga screen ina ya nuna mun ainihin normally screen ya kawo. Dan Allah kada ku manta ku yi mana share ɗin wannan bidiyo, ku tura ma kowa da kowa ya amfana, don kowa ya iya ainihin LCD screen. Sai mun haɗu da ku a bidiyo